One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa bayan an gama ɗaurin auren nan, Hafsat da Sir Aliyu suka nufi anguwansu saboda za su je gidan su Fatima. Kallonta ya ce, "Sulti, ina za ki fara shiga, gidan mama ko kuma gidan su Fatima idan mun je?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Gidan mama zan fara zuwa. Rabuwar da ita tun da aka kai ni gidanka, sai dai mu yi waya da ita." Yar dariya ya ce, "Ai yanzu mama ta fi ji da ni a kanki." Turo baki ta yi ta ce, "Ai zan tambaye ta. Kuma na san ma ba haka ba ne." A daidai nan ya yi fakin a gidan su Hafsat, hancinta ya ja ya ce, "Sulti, ki gaida min mama kin ji, anjima zan shigo. Yanzu zan je na kula da baƙin Daddy da suke hotel da suka zo gun ɗaurin auren." Murmushi ta yi ta ce, "To yayana, yanzu ya za mu yi in dai za a kai su Fatima?" Ya ce, "Ke dai kawai ki yi, sai mun yi waya." Nan ta masa kiss a kumatu sannan ta fito daga motar, shi kuwa ta bar sa da mamakinta don ya lura kalar soyayyarsa da Hafsat take nuna masa na yau daban ne. Ita kuwa fita ta yi tana mamakin yadda aka canza komai. Cikin mamaki ta ga har da gate, nan ta tura gate ɗin. A cikin compound ɗin ta samu Shamsu da Hanifa, 'ya'yan Laure, suna wasa. Har ƙasa suka gaida ta haɗe da cewa, "Oyoyo anty." Cikin mamakin canzawar tarbiyyar yaran take. Amma kuma amsa musu ta yi fuska a sake. Mama ce a tsakar gida tana yanka lettuce za su ci abinci. Cikin ihun murna ta isa gurin mamanta, ita maman ta yi murnar ganinta. Bayan sun gaisa, Hafsat ta tambaye ta. Bayan sun gaisa, mama ta tambaye ta, "Ina Sir Aliyu?" Yar dariya ta ce, "Mama, ai wallahi yana ya aje ni ya ce zai dawo anjima." Mama, duk wannan hidiman Sir Aliyu ne ya yi? Yar dariya mama ta yi ta ce, "Ai Aliyu sarkin hidima ne, Allah dai ya masa albarka. Sannan kuma Allah ya baku zuri'a ta gari." Ita ma ajiyar zuciya ta yi haɗe da murmushi. Turo baki ta yi ta ce, ita ta manta ma da wani Laure a duniya, duk da ta san cewa tun da aka yi ta yi accident ɗin nan bata sake sa ta a ido ba, sannan kuma bata je bikinta ba. Kallon mama ta ce, kallonta mama ta ce, "Baki je kin gaida antinki ba?" Nan tana kumbure kumbure ta girgiza kanta ta ce, "Ni kam mama ba sai na je ba." Ya ce, "A'a," ta ce, "ya kamata a ce kin je kin gaishe ta, sannan ta ce tana son ta ganki ta nemi yafiyar ki saboda ta yi nadama." Nan ta shige ta je gurin ta samu Laure zaune a kan keken guragu, ga ƙafa ɗaya lafiya, ƙafa ɗayan kuma an yanke sanadiyyar zuwa gurin boka da ta yi, a yanda a hanyarta na dawowa wani mota ya buge ta. Salati kawai take cikin zuciyarta. Zama ta yi suka gaisa, nan Laure ta fara yi mata hawayen neman gafara. Nan ta yafe mata ta bar ɗakin cike da tausayinta. Nan ta wuce ɗakinta. Mutuwar tsaye ta yi ganin irin dukiyar da aka narkar. Komai na ɗakin white da pink ne. Murmushi ta yi ta ce, "Ai wannan sana'ar mijina ne. Dole ya min wanda ya fi wannan ma. Saboda a can ɗin ma ya muka ƙare da shi, bare a nan gidanmu." Can ta duba agogo ta ga 1 p.m. Nan ta shiga toilet ta yi alwala. Ta gyara fuskanta sannan ta rufe ɗakin ta nufo ɗakin mama. A nan sakin baki ta yi ganin ɗakin komai ya yi kyau sosai. Za ta fita kuwa ta ga baba. Rungume shi ta yi tana murna, shi ma cikin jin daɗi ganin yadda ta yi kyau ta murmure yake tambayar ta ya suke. Cikin farin ciki ta ce, "Lafiya ƙalau." Nan baba ya zauna kusa da mama yana mata murmushi, ita kuwa ganin Hafsat ya sa ta ƙi kallon sa tun bayan sannu da zuwar da ta masa. Ko da Hafsat ta lura da hakan sai ta fita tana cewa, "Mama, na tafi gidan su Fatima." Ko da ta isa gidan ma gun mom ta je tana yi mata fatan alkhairi, sannan ta nufi gun 'yan matan. Fatima na ganin ta ta ce, "Ki koma, sai yanzu kika ga damar zuwa?" Cikin langwaɓe kai ta ce, "Sorry Miss Kabir, na je gun mama ne, kin san rabon da na je tun sanda aka yi bikina."
Ta ce, "Eh, haka ne fa." Nan ƙawayensu na school sai kallon Hafsat suke, suka ga ta zama babbar yarinya. Yawancinsu sun yi mamakin da aka ce Sa Aliyu ta aura, ashe dama soyayya ce amma yake nuna ƙanwarsa. Nan dai aka yi ta fira da amarya da ƙawayenta, inda suka je suna ta zuga ta, wasu na cewa ai sai kin sha wahala, gashi yaro kika aura mai jini a jiki. Nan dai aka kai amarya gidanta. Hafsat motar amarya ta shiga don Sa Aliyu tuni ya turo mata da message kada ta sake ta shiga motar wani gaddi ya kalle masa ita. Na haka ta shiga motar da aka kai amarya. Ya so ya je tare da ita amma kuma yana tare da su Daddy. Masha Allah, gidan amarya yayi. Nan aka watse, duk da Hafsat ta zo zuwa gidan su Zakiya da Sa'ada, amma hakan bai samu ba. Gidan duk an watse, daga amarya sai ƙanwar Umma da wata budurwa sai kuma Hafsat ya rage a gidan. Nan Fatima ta ji hon, da sauri ta duba ko driver da ya kawo su ne, tana zuwa ta ga shi ne ya kawo Kabir. Nan ta nufe su, a daidai nan kuwa Kabir ya fito cikin manyan kaya, fuskar nan a washe kamar an masa bishara da gidan aljanna. Ya kalle sa ya ce, "Antinmu, ƙawar my one ɗina. Wannan irin kyau haka?" ‘Yar dariya ta yi don ta san Kabir yadda yake rawan kai akan Fatima, komai ma zai faɗa. Sai ta ji wani tausayin Fatima ya kama ta. Mota ta buɗe haɗe da cewa, "Sannu mai gida, a kai wa anti ƙanwar Umma ciki. Suna nan suna ‘yan gyare-gyare, idan sun fito." Ni fa Kabir ya ce, "Ni fa ni koransu zan yi, don gaskiya baran wani tsaya ba, na gaji." Nan ita kuwa ta ce wa driver ya kai ta gidan Sa'ada. Kai tsaye gidan Sa'ada ya wuce, ta je ta rarrashi Sa'ada akan ta yi haƙuri akan abubuwan da zai faru da ita a wannan daren. Nan ma ta wuce gidan Zakiya, sannan hakan ta faru. Ko da ta shiga gidan gun mama ta ci tuwo tukun ta dawo ɗakin da ta yi wanka, ta yi sallah, ta kwanta a kan bed. Babu wani jimawa Sa Aliyu kiran Sa Aliyu ya shigo wayarta. Tana ɗagawa ta sakar masa kukan shagwaɓa, ya ce, "Sorry kin ji Sultina, wallahi ina busy, a gajiye nake. Kina ina na zo mu tafi gida?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ina gidan mama a ɗakina." To, ya ce a irin katse kiran. Ba a fi minti 15 ba sai gashi ya zo. Kawai kai tsaye wuce ɗakin Hafsat, ya murɗe ƙofar ya ganta kwance. Da gudu ta tashi ta faɗa jikinsa sannan ta rungume sa. Ya ce, "Mu je, kin zauna wa mama a gida ko?" Murmushi ta ce eh ɗin haɗe da riƙe masa hannu suka fita. Ɗakin mama suka je, bayan sun gaisa ya ce, "Mama, a sa mun tuwo." Da sauri mama ta jawo tire da ke gefenta tana murmushi haɗe da cewa, "Oh Aliyu, ba ka gajiya da cin tuwo?" Ya ce, "A mama, tuwonki ai na daban ne." Ita kuwa Hafsat ta sha mamakin yadda Sa Aliyu ya yi shaƙuwa da mahaifiyarta. Bayan mom ta yi serving sa ta tura masa gefe haɗe da cewa Hafsat ta kawo masa ruwa. Turo baki ta ce, "Yanzu mama kin daina ji da ni kenan ko?" Yar dariya ta ce, "Ga alama kin gani, ko kina kishi da Aliyu ne? Na tafi, kya ji da shi." Ta faɗa haka ta bar musu ɗakin. Shi kuwa Sa Aliyu sai dariyar mugunta yake wa Hafsat. Kwafa ta ta fita ta kawo masa ruwa haɗe da zama a gefensa tana mintsininta. Share tana mintsininsa. Share ta yayi ya gama cin tuwonsa sannan ya fita gun tap a tsakar gidan ya wanke hannu. Ya yi wa mama da Laure sallama sannan ya dawo bakin ƙofa yana jiranta. Nan kuwa mama ta ɗauko wani jarkar magani ta ce, "Ungo wannan maganin basir ne, ki sha sau uku a rana in kin je gida." Cikin biyayya ta ce, "Oh mama, har da wahala haka, to na gode." Ta karɓa haɗe da cewa, "Na tafi." Nan suka yi sallama ta yi gun Sa Aliyu. Haka rayuwa ta tafiya, inda Sa Aliyu da Hafsat kuwa kullum cikin faranta wa juna rai suke. Don yanzu Hafsat tuni ta ajiye kunya tana faranta wa mijinta. Ko yanzun ma tana jin zafin abin da yake mata amma ta danne saboda ta gane yadda yake. Ɓangaren amare kuwa babu laifi, love ɗinsu kawai suke zubawa, musamman Fatima da Kabir ɗinta. Don Kabir babu sauƙi. Kullum tun Hafsat bata saba ba har ta saba. Yau ya kama weekend, Sa Aliyu zaune Hafsat na tsakiyar cinyarsa yana mata tsifa. Daga ita sai wata riga da wando a jikinta.
Can tari ya sarƙe ta, daga nan kuma sai amai. Ta shige toilet ta fara ta dinga kwara amai, shi kuwa a rikice ya riƙe ta. A'a, me yake faruwa baby? Mu je hospital. Jojo ta fara yi kada ita fa a mata allura. Lallaɓa ta ya ce to ba zai bari a mata ba. Sannan suka nufi wani private hospital. Nan dai aka mata tambayoyi haɗe da cewa ta shiga ta yi fitsari a 'yan roban nan. In ta tashi ta je ta yi fitsarin. Tashi ya yi sa Aliyu ya zai bi ta. Doctor ya ce a jira ta fito. Babu jimawa ta fito ta miƙa robar. Nan aka auna fitsarin aka gane shigar ciki a jikinta. Ko da aka faɗa musu wani irin murna ya yi sa Aliyu ya rungume Hafsat, ita kuwa cewa yaya mun kusan zama parents? Eh ya ce mata haɗe da cewa alhamdulillahi. Ita kuwa doctor sai kallon su take yi, sun bata sha'awa. Nan sa Aliyu ya ja ta bayan an mata scanning an gano cikin na wata 2 ne. Hannunsa cikin nata suka fito fuskar su ɗauke da farin ciki. Za su shiga motar suka ji wata na cewa baiwar Allah. Da sauri ta juya ta gani. Labour prefect ta gani wadda suka kai ta staff quarters da sunan Kamal ya yi mata raping. Ta ce malama lafiya? Dukawa ta haɗe da bayyana kanta ce don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Don Allah. Nan dai ta yafe mata suka bar gurin. Suna mota sa Aliyu sai nan nan yake da Hafsat yana me take so ta ci. Cikin shagwaɓa ta ce ni dai mu je ka kai ni gun mom. Ni kawai gun mom nake so. Ya ce oh my princess, to shikenan. Wayarsa ya fito ya fara sanar da mom babu kunya. Haka ya kira Mubarak da Kamal da Kabir. Sannan kowa ya taya shi murna. Lokacin da ya kira Kabir suna tare da Fatima a kicin yana taya ta aiki. Ai kuwa da ya ji haka Hafsat na da ciki kawai sai ya kalli Fatima ya ce oya mu je, Allah ba zai yiwu ba, ni ma wallahi sai na ba da himma, sai na ajiye ƙanwa ko ƙani a cikin nan, inda hali ma mace ce saboda a haɗa 'yar gida a yi zumunci. Ita dai murmushi ta ta bisa suka wuce ƙwaryar ɗaki. Su kuwa sa Aliyu gidan mom suka nufa. Bayan sun isa, Hafsat ta kalli hannun da ya ɗaura mata ta ce ni kan ka ɗaga hannunka kunya nake ji. Ko da suka isa cikin gidan nan ta suka gaggaisa sannan suka nufi gidansu Hafsat. Nan jama'a dai suka ci gaba da zuwa 'yan barka.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.